Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai suna na Kasun Baban Gida Wanzamai, wanda aka fi sani da Mallaha Wanzamai. Darakta media na Alhaji Ahmad Mande, Sarkin Sudan na Tsafe. Na shigo wannan gidan talabijin na ɗan kullum mai albarka domin in tallata manufofin ɗan takarar ɗan majalisar Gusau da Tsafe, Alhaji Ahmad Mande, Sarkin Sudan na Tsafe. Na zo nan ne domin in ƙara jawo hankalin matasanmu da kuma iyayenmu mata su dawo cikin hayyacinsu akan zaɓen wakili na gari wanda zai wakilce mu a kakar zaɓe mai zuwa. Duba da yanayin cancanta shi da kuma ƙudurorin shi na alkhairi da yake da su, wanda idan ka dibi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, za ka ga kusan alaƙar su ba ta da bambanci da wannan jagora namu Alhaji Ahmad Mande, Sarkin Sudan na Tsafe, ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Ina son in faɗakar in koko in wayan ma matasanmu da kai su sani cewa yanzu siyasa ce ake yi ta cancanta. Siyasa ce ake yi ta cancanta, ba fati muke yi ba. Idan ka diba duk cikin 'yan takarkarin nan waɗanda suke takarar ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe, za ka ga daga cikinsu babu wani wanda ya kai Alhaji Ahmad Mande, Sarkin Sudan na Tsafe, zama cancanta, babu shi. Idan ka diba, za ka diba ka ga irin gudunmuwar da yake ba addinin Musulunci, irin taimakon da yake yi ma al'umma. Daga cikin 'yan takarkarin nan babu wani wanda ya kai kwalitin shi. To ina kira da matasa, matanmu da maza, ku hito ƙwanku da kwarkwata ku, ku zaɓi Alhaji Ahmad Mande, Sarkin Sudan na Tsafe, saboda ganin cancantar shi. To alhamdulillahi, ƙudurorin da Alhaji Ahmad Mande, Sarkin Sudan na Tsafe, yake da shi suna da yawa. Na farko dai, abu na farko da zan fara gaya maka ko in tabbatar ma al'umma ko mai saurare na cewa yana da ƙudurin sama ma matasa aikin yi a matakin gwamnatin tarayya. Idan kai la'akari da cewa duk wakilan da muke turawa, za ga kusan akwai percentage da ake ba su na sama ma matasa aikin yi, amma sai da suke ma wasu jihohin. To wannan abun yana damun shi, yana ɗaya daga cikin abin da ya ga, abin da ya sa ya ce to shi ya kamata a ce ya je ya wakilci al'umma don ya kwato musu haƙƙinsu. Sannan kuma za a ga akwai matasanmu da dama waɗanda ba su da aikin yi, ba su iya dogaro da kansu. To yana da wannan ƙudurin na taimaka ma gajiyayyi. Yanzu idan ka diba kamar irin Tsafe Local Government, za ka ga akwai skill acquisition da ya buɗa. Yanzu haka suna nan ma an kusa yaye su. Idan ka shiga ma'aikatar koyar da sana'o'in hannu da ke nan Tsafe, za ka ga abun zamba sha'awa. Jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga har ciki ko ina, class class ya shiga ciki, kuma ya jinjina mashi irin namijin ƙoƙarin da ya yi. Yanzu haka nan Gusau Local Government ma akwai kaya na nan da komai da komai na kamar yadda za ku ga cewa irin abubuwan wannan skill acquisition da aka buɗe a Tsafe Local Government, akwai su nan cikin garin Gusau. Su ma kwanan nan da izinin Allah za a ci gaba da yi. To ina kira ga matasanmu mata da maza, ku hito ku zaɓi Alhaji Ahmad Mande, Sarkin Sudan na Tsafe, duba da irin yanayin yadda ya sama ma matasa aikin yi fiye da 1000. To don haka muna tunanin in Allah ya yarda, muna kuma kyautata mashi zaton cewa idan ya hau zai lullunka irin abubuwan da yake yi. Ina ma al'umma fatan alheri, sannan kuma fatan da nake yi, Allah ya ba Alhaji Ahmad Mande, Sarkin Sudan na Tsafe, wakilcin ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, jam'iyya mai alamar kayan marmari.
Ina ma kowa fatan alkhairi. Sannan kuma kirana ga al'ummar jihar Zamfara, musamman na ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe. Gada duk wani rubutu da za ku gani, in ba daga bakin mai gidanmu ba ko kuma daga bakina a matsayina na darakta media nashi, to wannan duk magana ce ta ƙanzan kurege. Saboda akwai waɗanda ban mancewa 'yan kwana 2 da suka wuce, akwai wani wanda ya taɓa shigowa a kafar sada zumunta cewa wai Alhaji Ahmad Mande, Sarkin Sudan na Tsafe, ɗan takarar ɗan majalisar Gusau da Tsafe ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, cewa zai yi wanka ya mara ma gwamnatin Matawalle baya. Wannan magana ce ba zai yiwu ba. Ina son ku sani cewa ko lokacin da muna jam'iyyar APC ta gidan mai girma tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, ina son mutane su fahimci cewa akwai abubuwa da dama waɗanda ake yi. Shi Sarkin Sudan shi ke cire kuɗin aljihun shi ya yi ma al'umma aiki, shi ke cire kuɗin aljihun shi ya yi ma al'umma aiki, kuma kowa ya san wannan. To shi dai ba riga aka yi shi ba, ba kuma arziki aka yi shi ba. Ko da aka gane shi, da abun shi aka gane shi, da abun shi aka gane shi. Kuma ba ya shigo jam'iyyar NNPP ba ne ba don ya sai da mutane ko kuma a'a don ya samu wani abu, ba haka ba ne ba. Ya shigo jam'iyyar NNPP ne don ya tallafa ma ƙananan 'yan kasuwa da kuma matasa marasa aikin yi don su dogara da kansu, sannan kuma ya sama masu ayyuka. Yanzu akwai abubuwa kai na tashi gayo maka abubuwa dai suna da yawa gaskiya. Don akwai irin mutane waɗanda ba su da lahiyar ciwon ido, menene kaza kaza, duk akwai su da dama waɗanda ba kowa ya san da wannan ba. Zai kai ka asibiti ya biya kuɗin maganinka, in maganinka ya ƙare ya ƙara biya, iyaka report dai ne za ka je ka rinƙa yi. To shi dai yanzu idan kai la'akari da cewa Sarkin Sudan a Tsafe Local Government ba wai shi kaɗai ba ne ba mutum wanda ya kowa dukiya ba, ba shi ya kowa dukiya ba, amma abubuwan da yake duk Tsafe Local Government babu mai iya yin shi a matsayin shi na mai nema. Bai kuma taɓa riƙe muƙamin ko SA ba ne ba na jiha ko na local government, bai taɓa riƙewa ba, amma yana yin abubuwan da ko waɗanda suke da gwamnati ba su iya yin shi. In kuma akwai shi a Tsafe Local Government, to sai a kawo mamu shi. Don haka ina godiya ga al'ummarmu, ina maku kowa fatan alkhairi, kuma sannan ina kira gare ku da Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya ba Alhaji Ahmad Mande, Sarkin Sudan na Tsafe, wakilcin ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Haka ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.